به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko ina ba da uzuri, an ta jira, to ya kamata a ce nan da awa ɗaya bayan na nan. To amma gaskiyar magana bai iya yiwuwa ba, saboda kamar yadda aka sani yanayin jikin gashi ga yanda yake. To kuma sai ya kakare. Yanzu din dai haka da aka yanke shawarar cewa lalle gara dai a taho din ko dai gaisawa da jama'a a yi. Na farko muna taya junanmu murna na zagayowar wannan lokaci mai albarka, da fatan Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu ya kuma sa mu cikin ‘yantattun bayin da yake ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka, wanda ta namu ɓangare ma iya cewa wata nau'in garaɓasa ne Allah ta'ala ya yi mana, domin waɗansu waɗanda muka yi irin wannan munasabar da su bara yanzu ba sa nan, waɗansu kuma suna gida ba sa iya fitowa saboda ba su da lafiyar da za su fito, wayansu kuma suna cikin ƙasa, mu da hannunmu muka je muka binne su. Wannan kuma abin da ke nuna mana shine cewa shekara mai zuwa lazim kuma lalle wayansu ba sa nan. Saboda haka kamar wata dama ce aka ba mu mu amfana, musamman shi al'amarin azumi, musamman shi al'amarin azumi wanda Allah ta'ala maɗaukin sarki ya faɗi hadafinsa. Cikin hadafin azumi, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta ma al'ummomin da suka bace ku domin ku samu takawa. Mana idan mutum ya shiga makarantar azumi kuma ya ba ta haƙƙinta daidai gwargwado, ma'ana ya kiyaye abin da ya kamata ya kiyaye, domin sau da yawa wannan hadisi yana bani tsoro. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa abin nan, rubba sa'imin laysa lahu min as-sawmi ko min as-siyami illa az-zama'a. Da yawa mai azumin da bai da komi a cikin azumin sa sai kishin ruwa. Wani ruwayan illa ju'a, sai yunwa. Wa rubba qa'imin laysa lahu hazzun min al-qiyami illa sahar. Da yawa mutum yake da kumajin ya tashi da dare bauta ma Allah, amma bai da komai sakamakon wannan tsayuwar tasa sai rashin barci kawai. Ya rasa barci ne kawai, amma bai samu abin da ake so ba. In kuma azumi ne, ya sha yunwa, ya sha kishi, amma ba komai. To wannan ya danganta ga yadda mutum ya kalli ko ya ɗauki azumi ɗin. Alal misali, idan ya zama na azumin mutum bai hana shi daga yin dukkan abin da aka hana ba, al misali azumi bai hana shi yin ƙarya ba, azumi bai hana shi cin amana ba, azumi bai hana shi da mutane ba, azumi bai hana shi yin gulma ba, azumi bai hana shi wato ainihin duk wani abu na wasanni waɗanda ba ya kamata a kame shi kuma bai bari ba, to gaskiya wannan azumin shi akwai alamar tambaya. Daɗa ballantana kuma in an lokacin karɓar certificate kamar yanzu lokaci ne na karɓar certificate na azumi. Duk mutumin da ya zama alaman karɓuwan azuminsa shine ya ci gaba da abin da yake yi cikin azumi. Nakan mutane da yawa sai dan yi murmushi irin wannan, sai a ce waya tashin asuba, dama kai baka tashi da asuba sai cikin azumi. Allah ta'ala cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mu'minai su ne wa'anda kaɗan suke barci a dare, sannan kuma lokacin sahur suna istighfari. Yanzu kai baka san wannan ayan ba, malamin ka bai karanta maka ba. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sai mutum ya ce maka ya tashin asuba, wato shi bai tashi da asuba. Ai tashi da asuba juz'i ne na aikin mumini.
Manzo Allah cikin ruwayan hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana tsammanin ba wani mumini daga cikin al'ummansa face yana tashi da dare. Kai ya ce ma Jibrilu bai gushe ba ya neman wasiya da tsayuwar dare har sai da na yi tsammanin ba wani mumini a cikin ɗan al'ummata wanda ba ya tashi da dare ya sallah. Saboda kana da takaitaccen lokaci ne malam, lokacin ka ɗan takaitacce ne, yanzu ne kake bukatan ka yi guziri. Ɗazu muna zaune haka da iyali sai muna buga shekaru. Shekara tana da kwana 365. To sai na sanya 365 sau 68, sai na ga kwana na 3,000 da ɗari wani abu, da ɗari ko biyu ne da wani abu, duka kwanuka na kenan. To tambaya, kwana dubu nawa aka yi kamun in zo duniya, sannan bayan na tafi kwana dubu nawa za a yi? Ashe kaga wata ƴan mudda ce, ba maka da lokaci sam da zaka tsaya kai wasa. Ballantana ka ce sai baɗi ko sai baɗi, baɗin kasan zaka je baɗi. Kanu qalilan min, sai daga duka kwana na 3,000 dan wani abu. To malam, kwana 3,000 miliyan nawa aka yi kamin kamina, miliyan nawa za a yi nan bayan bana nan? Ballantana wanda ya zo kila duka shekarar shi 25 ko 30, sai ya ɗauka kamar haka dama duniya take, haka ya iske ta, saboda haka yanzu shi bai ma da bukatan yayi wani abu, ba ma sai yayi ba. Wannan ibada ta tsofaffi ce wanda suka kusan mutuwa. Wane mutum? Ibada ta matasa ce da tsofaffi ba su dabara ko a lura ba. To daga cikin hikimomin azumi shine samar da takawa. Samar da takawa. Mecece takawa? Imtithalul awamir wa ijtinabin nawahi. Ta sanya ka kabi umarni ka hannu daga hani, shine ma'anar takawa. Sannan kuma takawan nan duniya da lahira ita ce ke amfani. Al misali, Allah ta'ala yana faɗa hatta shedan bai da sultani ga masu takawa. Idan Allah taimake ka ka samu wannan certificate na takawa a cikin azumi, to Allah madaukakin sarki zai baka abin da ake cewa immunization, allurar rigakafi daga sharrin shedan na tsawon shekara guda kamun shekara ta dawo. Innal ladina taqaw idza masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsiru. Wayanda suke da takawa, idan waswasin shedan ya shafe su, nan da nan za su gane wannan wahayin shedan ne, su nisance shi, su yi istighfari, su gyara ayyukansu. Amma idan mutum bai samu wannan immunization din ba, sai shaidan din ya ta amfani da shi yana unguza shi, wala Allah sai ya tafi ma yayi nisa sannan kila ya gano, in yana da rabon ya gano din kenan. Sannan kuma ita kanta rayuwar duniya din, mutum ba zai samu nasarar rayuwa ba sai idan yana takawa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya ji tsoron Allah ya samu takawa, Allah zai sa masa mafita, mafita daga halin da ya samu kansa a ciki. Mukaddara mutum ya shiga wani kunci na rayuwa, ko ya rasa wani abu, ko kuma wani abu ya kubuce masa, kuma yana hankoron ya dawo da wannan abun. Tana iya yiwuwa idan bai da wannan takawa din, sai ya yunkuri da ƙarfin tuwo, ko kuma ya shiga halin binnan yaudara da 419, sai ya dawo da wannan abun. Amma Allah ta'ala ce yaj'al lahu makhraja, sai Allah ya sa masa mafita. Wala Allah ya sa mutum sakina, ya haƙurar da shi da wannan abun, ko kuma ya buɗa masa wata kafa da zai mai masa gurbin wannan abun da wani. Ba dai Allah zai bar shi haka nan ba, in dai yayi wannan lazim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sannan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah zai arzuta shi ta inda bai tsammani. Da la'alla yana tunanin ya samu kaza, in ya hada kaza da kaza sai ya zama ba nan arzikin nasa yake ba, sai Allah ya bullo masa da ta wani waje. Kaga amfanin takawa kenan ta wannan janibin. Amma aka ƙyale mutum da kansa ba takawa dama, kaga zai iya zuwa ya ha'inci, zai iya kwashe kuɗin ofis ya sa, saboda yana ganin in ba haka nan yayi ba, ba zai samu yadda yake so ba. Zai kwashe kuɗin ofis, zai hau ya ribda ciki a kuɗin marayu, zai cinye kuɗin marayu, yana ganin shine mafita, ba kuma shine mafita ba, ko ba lura ba. Ko kuma a'a, zai kwashe kayan matarsa ya saida, ko kuma ita ta rage kuɗin cefanen mijinta, ko kuma ta kwashe abincin ta sayar, tana ganin shine mafita, ba shine mafita ba.
Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah zai zo da wata hikima da wata wanda abin zai zama maka da sauƙi, kuma mutum ya samu mafita da sauƙi. Al misali, a sa masa sakina ko a sa masa qana'a, a sa mutum qana'a, sai jima wannan abin da shi da babu duk ɗaya ne wurin shi, wannan daga Allah ne. Wani ko aka bar shi da wannan abu yana ma iya sama masa hawan jini da paralysis ma, duk yana iya ja masa, saboda an ƙyale shi da kansa. Amma aka kawo masa takawa, takawa ta amfaninta, to sai Allah ya zo masa da sakina. Duk lokacin da ya shiga kunci, sai Allah ya kwantar da zuciyarsa, ya sa masa haƙuri, ya sa masa kana'a, ya sa masa fata. Allah kullum sai ya buɗa masa ƙofa ta ganin cewa abun ya kusa kwaranyewa, abun ya kusa yayewa. Kaga wannan yana daga cikin wannan. To haka kuma a tattalin arziki, al'umma na cikin kunci, ana cikin halin kakani kai. Allah ta'ala mutum suke cewa walau anna ahlul qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mutane za su haɗu su ji tsoron Allah, su yi abin da aka sa su, to za mu buɗe masa arzikin sama da ƙasa. Ruwa zai sauko, arzikin ƙasa zai tsiro, sannan hanyoyi daban-daban za su buɗe na arziki waɗanda mutane za su samu. Saboda haka idan ka ga kana cikin kunci da damuwa, to baka ci wannan jaraba ba, ko ka ci kaɗan, ko ka ci kaɗan. Abin da ake buƙata ka ci mai yawa, gama ce ka ci 80 ko 90 bisa 100, to kila 20 ka ci ko 10 ko 30 da yan kai. In ka ga al'umma cikin bala'i da halin kakanikayi ta faɗi bata ci wannan jarabawar ba, an lura ai. Saboda bin nan, to banda wannan kuma ita kanta aljanna Allah ta'ala ya keɓe ta ga masu taƙawa. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Waccan aljanna mun keɓe ta saboda kawai bayin mu masu jin tsoron Allah, saboda kawai bayan mu masu jin tsoron mu. Wato idan mutum bai da takawa, kaman baya da rabo a ciki, saboda an riga an faɗi ta suwa ce ce. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya, ta masu takawa ce aljanna, ta masu takawa ce. Kai ba wannan ba ma, da azumin da sallah da dukkan abin da mutum ke da zakka da duk haji, dukkan ayyukansa, Allah ta'ala ya riga ya faɗi nawa yake karɓa, nawa ke bai karɓa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah na karɓan aiki ne daga masu takawa kawai. Masu takawa ne kawai in sun aiki Allah zai sa tik. Duk mutum ya aiki in dai akwai takawa to zai sa tik. Muka ce to mecece takawa? Shine aiwatar da abin da yake Allah ya yi umarni da barin wanda ya hana. Wannan shine takawa. Wannan shine ma'anar takawa a taƙaice. Tana da faɗi, sannan akwai hanyoyin samunta, hanyoyi na iktisabi. Number 1 azumi, number 2 qiyamul laili, tsayuwa da dare, number 3 yawan zikiri da karatun alqur'ani musamman, sannan kuma da tausaya ma marayu da taimakon gajiyayyu, da hanyoyi daban-daban daban an zana su wa'anda ta wannan hanya ake samun takawa, wadda ita ce babban guzurin da mutum zai bar duniya da ita. Ko da mutum ya je da tarin aiki ya zama an rasa wannan takawa din, zai zama ya samu cikas. Wannan kenan. To sai kuma dangane da abin da ya shafi shi alkur'ani mai girma wanda muka yi ta karantawa a wannan wata. Al misali, wayoyin sun dukufa a karatunsa, wasu ma sun sabke sau ɗaya, wasu sau biyu, wasu uku, wasu daidai gwargwado yadda Allah ba su iko. Sannan kuma an sha tafsiri, an sha tafsirai, an ji fassarori daban-daban, amma mafi yawan tafsirin da ake yi ma alƙur'anin, gaskiyar magana ba shi ya dace da shi ba, ba shi ya dace da shi ba. Galibi mafi yawan tafsirin da ake yi tafsiri ne na ƙungiyanci da ɗa'ifanci. Ƙungiyata nike ma tafsiri, saboda haka manufofin ƙungiyata nake isarwa. Taiwa wani ya ce to ai kuma yan shi'a kuma haka nan, duk sanda kuka yi magana sai ku ce shi'a Imamu Ali wane da sauransu, sai mu ce maka 1/3 na Alƙur'ani akan Imamu Ali ya sabka, yana nan rubuce. 1/3 ko biyu ko kashi 2 cikin 4 akan iyalan gidan, akan Annabi da iyalan gidansa Alƙur'ani ya sauka. Saboda haka mu in mun tallata Ahlul Bait da ayoyin Alƙur'ani daidai mukai.
Manzo Allah ne ya faɗa cewa da Alqur'ani da iyalan gidansa abu guda ne. Ma ya ce lan yaftariqa hatta yarda alayya alhawda, ba ma za su rabu ba sai sun iske tafkin alkausara. Idan kana son bayanin su wane ne Ahlul Baiti, tambayi Qur'ani. Idan kana son ka tambayi wane ne ko menene Alqur'ani, tambayi Ahlul Baiti. Saboda su ilimin ki hannunsu yake. Ilimin Alqur'ani na hannun Ahlul Baiti, bayanin Ahlul Baiti na cikin Alqur'ani malam. Saboda haka in muka ce ma mun takaita tafsirin mu akan Ahlul Baiti, to wallahi mu mun yi wajibin da ya hau kanmu. Amma a ce mutum ya jawo aya, wancan na karantawa cikin suratul An'ami, wancan na karatu cikin suratul Tauba, wancan na karatu cikin suratul Mumtahana, wancan na karatu cikin suratul Yasin, amma ba abin da ke ciki sai sunna, sai sunna, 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 sunna. Kaga sunna ta ina ka ganta? In kaji Allah ya ce sunnatan lahi, yana darasi yake koya ma mutane cewa abin da kuka ga ya faru nan fa hanya ta kenan, haka nake ladabtar da kamgararru. Shi yasa Allah ta ce sunnatan lahi. Ko mutum ka je na ta abin nan, ka bi hanyar salafawa, salaf wane ne? Allah ta'ala illa ma qasalaf. Duk inda kaji Allah ya ce salaf, illa ma qasalaf, to ko ana cin riba ne, ko ana mummunan aiki, ko wani mummunan fasikanci, sai Allah ta yi na yi muku afuwa daga abin da ya wuce. Sannan babu inda Allah madaukakin sarki ya ce ko manzansa ya ce na bar muku Alƙur'ani da salafawa wanda suka gabata. Salaf babu, mutulakan babu. Ba inda manzan Allah ya ce na bar muku Qur'ani da sunna, babu. Amma akwai na bar muku Alƙur'ani da iyalan gidana, su ma sun sani, sun san yana nan ciki, har babansu dan Taimiyya ya sani, har shi ya san akwai, har shi ya san akwai, har dan Taimiyya, har Ibn Abdul Wahhab, dukkan su sun san akwai wannan hadisin. Amma na bar muku Alqur'ani da sunna ƙarya ne, hadisin ƙarya ne, barayin hadisi suka ruwace shi, babu shi sam. Su sai aka mai da Qur'ani ya zama kowa ƙungiyar sa yake matafsiri. Idan kuma mutum shi ahalin zikiri ne, dan wata ƙungiyar ɗariƙa ne, yana wata ɗariƙan wato ainihin sufaye, to shi kuma ba abin da ke gani ciki sai sufaye, sai wailitaka. Daga sufaye sai wailitaka, ba abin da ke gani a ciki, daga sufaye sai walitaka. Muka abin da Allah ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Akramaka Allah, wannan aya sananniya ce. Allah ta'ala ya gaya mana cikin wannan aya, waliyan Allah ba su da tsoro, la khawfun alaihim, ba su da tsoro kuma ba su da bakin ciki. Su wane ne wa'annan? Alladhina amanu, wanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, dama su kuma masu tsoron Allah ne. To muka ce tsoron Allah shine aikata abin da Allah ke so. Wanne shehin sufaye ne ke kira a tabbatar da Alqur'ani yana aiki a doron ƙasa? Wani shehin sufaye ne yake kira a kafa gwamnatin musulunci, a kawar da gwamnatin kafirci? Wani shehin sufaye ne baya goyon bayan batan da al'umma ke tafiya ciki? Wani shehin sufaye ne baya goyon bayan fandara da aka yi ma Allah da abin da aka kawo na constitution da shari'ar da ta saba mata Allah? Wani sufi ne baya goyon bayan wannan? Wanne ne bai dafa ma wannan batan ba? Wanne ne bai umurci almajiransa su shiga ciki a dama da su ba? Takawa kenan, wannan shine takawa din, shine kuma sai ka zama cikin auliya wallahi, auliya shaytani dai. Sai dai ka shiga cikin auliya shaytani, domin auliya wallahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna. Muga takawaka a nan. Yanzu abin da al'umma ta fi buƙata shine a tsamar da ita daga halin da ta samu kanta a ciki. Al'umma na cikin bala'i, tana cikin tsoro, tana cikin matsaloli, tana cikin gudu daga Allah. Malam, abin da ake buƙata ka dawo da al'umma zuwa ga Allah, ka maida ta zuwa ga mahaliccinta. In dai kai mai takawa ne, malam mai takawa, sufi mai takawa, ustazu mai takawa, sheik mai takawa, dan Allah kai shela a dawo da al'umma zuwa ga Allah, kamar yadda Sheikh As-Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah yake yi. Domin daga cikin maqasid da Alqur'ani akwai fada da kafirci.
Yana na cikin Alqur'ani bila adadin. Innal ladhina kafaru wal ladhina kafaru kaza, kullum zaka ji Allah na faɗa. Guda nawa kake faɗa da su? Da wani kafirin kake rigima? Da wani kafircin kake rigima? Malam, shehi, sufi. Daga cikin maqasidul Qur'ani faɗa da zalunci. Wani azzalimin kake faɗa da shi? Azzalumai nawa suka sa maka ido? Azzalumai nawa suka sa maka talala a gidanka, suka hana ka fita ka je ka nemo lafiya? Azzalumai nawa kuke takon saka da su? Ba ku ne kuke ɗasa da azzaluman ba? Ba ku ne kuke musu da'awa, kuke musu roƙon Allah ba su ci zaɓe? Ba ku ne kuke goya musu baya ba? Ba ku ne kuke musu addu'o'i a wurin tafsiran ku da sauran? Ba su ne suke ɗaukin nauyin tafsiran ku ba? Ku gaya mutane gaskiya. Ku ɗauko Ƙur'ani kuna ma Allah izgili, ku aje Ƙur'ani gaban ku, ku karanta ma sun kun san kan ɓata suke, amma ku karanta musu gaskiya su ƙara ɓacewa. Ko ba ku ba ne? Ina ta kawar take? Ina ta kawar? Kuma yaushe za a yi? Yanzu lokaci ne na gwaro-gwaro, baki da wasali. Yanzu lokaci ne na baki da wasali. Wannan al'amarin wanda al'umma ta shiga cikinsa, me kaga ya canza? Tafsirin da aka yi, me kaga ya canza? Me kaga mutum nawa kaga ya canza? Duk mutane ko galibi an koma inda aka fito. Wasu ma da haram suke buɗe baki, haram din kuma kowace iri. Kaga mata sun shiga taitayin su, kaga mata da hijabai sun shiga hijabi, ko kaga sun caba ado. To me tafsiri ya amfana da su? Ina iyayensu in su ba su ba, iyayensu ba su ji ba, masu maga'isansu da suke riƙe da su ba su ji ba, me yasa suke hayyo ba su canza ba? Baka ga samari da abin da suke yi ba, iyayensu ba su ji ba, me yasa ba su canza ba? Kasuwar ka ta canza. Wannan kasuwar mutum nawa ka kwara, mutum nawa ka cuta, mutum nawa kai ma a ringizo a kasuwarka, a wurin aiki da kamun a rufe ofis nawa ka zero nawa ka ƙara. Duk shine takawa din, wannan shine duk shine takawa din. An ce muku addini ra'ayi ne, mutum abin da ya ga dama shi zai yi. Haka nan kawai Allah ta'ala madaukin sarki zai buɗe ƙofa aljanna suka ma ƙofa tasha, ko ƙofa tasha ai ana biyan kuɗi, ko na da na san ana biyan kwaban tasha, ai ta rigima da mutum wurin biyan kwaban tasha sannan ya shiga. Yanzu ko sai aka dora kan direbobi, su kuma sai su ƙara ma masu hawan mota, sai a karɓa a hannun direba. To ko ƙofar tasha ana tarewa, sai wanda ya biya zai shiga, ballantana aljanna Allah madaukakin sarki. Wani shine halin da al'umma ta tsinci kanta a ciki. Alƙur'anin nan ya zo da maƙasidu na faɗa da kafirci, ya zo da maƙasidu na faɗa da zalunci, ya zo da maƙasidu na sanar da mutane annabawan Allah maɗaukacin sarki. A cikin muqaddimatul anbiya illa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya zama kwanan nan aka ɗauko shi aka sanya shi aka dinga ya maɗiɗi da shi ba ta hanyar ta dace ba. Kuma na tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a inda yake, a barzakhun da yake, wallahi yana ji yana gani, kuma bai jin daɗin abin da yake, saboda ya ce duk abin da kuke ana kai mana ina gani. Muna san wannan cece kucin da ake, annabi bai ji daɗin shi ba. Mutum ya buɗe baki ya ce ko annabi, ko annabi, haba mala, haba, ko ubanka ka ce ma ko ubanka baba ko kai, ai ka zama mugun ɗa, mugun ɗa, mugun ɗa. Amma mutum ce ko annabi, ko aka ɗauka yiwu, aka al'ummar musulmi ta dare gida biyu cikin azumi da ake haɗa kai, lokacin da ake takawa, lokacin sai al'umma ta dare gida biyu. Wayannan na goyon bayan masu jafa'i, marasa rabo, marasa wanda Allah ya tsaga masu shakawa ta ƙin annabi da sunan san annabi. Wayannan kuma suka zo su kuma suna ba da kariya, sai sun kare wannan muradin su da kuma muradin ba suna son su kare annabin ne kai tsaye ba, a'a, manufofinsu da suke ƙarƙashin wannan suke karewa, don ana rusa manufofinsu ne, kamar ana rusa masa manufofinsu ne, suna son sai sun tabbatar da manufofinsu ta inuwa annabi sallallahu alaihi wa alihi. Dukkan sun saki layi. Ku zo mu yi gwagwarmaya a da. Wallahi matsala al'ummar musulmi shine kafircin nan da ya mana rumfa. Wannan gwamnatin kafircin ita ce matsala al'ummar musulmi. Wallahi daga inda babu Duk biɗa da kake jin ana cewa biɗa kaza ƴaƴan kafirci ne, a rusa kafircin, a kawar da kafircin, biɗa za ta tafi kawai shikenan. Biɗa ya kafirci ce, a kashe uban ka ga ƴaƴan ba su watse ba. Amma uban yana tumbatsa, yana ƙarfafa bisa kafaɗun ku yake tsaye, ku ko ke tuntuɗa shi, sannan ku ce wai a kawar da biɗa. Ta kawo ina? Kuma bid'an ne, ƙungiyar ku biɗa ce, sunanta ma biɗa ne, aikin da kuke biɗa ne. Ku zo mu zana muku, da ba dan da ba lokaci ba da na zana muku. Duk abin da kuke biɗa ne. Su kuma wayancan da ke fakewa, su fake da sufanci, an yi kaza da sauransu, ka tambaya ka ji irin ayyukansu, ka je da suke challenging din Allah, ka je da ake challenging annabi, ka je da ake rena manzon Allah, ka je da ake manzon Allah izgili. Wai kuma duk musulmi ne, wai al'umma annabi ne. Al'umma annabi ba su cutar da shi, ɗa bai cutar da ubansa, ɗa bai cutar da ubansa, almajirin gaskiya bai cutar da malaminsa, ballantana mumini ya cutar da annabi. To mu wannan shi yafi damuwar mu a irin wannan yanayi, kuma shi muke tunatar da kanmu a cikin. Shi muke ce mashi goron sallah, goro kuma galiban mai ɗaci ne. Na san wannan maganganun sun yi ɗaci, amma dai a tauna da haƙuri haka nan. Manzo Allah ce za ku samu ƙasƙanci da walakanci da cin mutunci. Suka ce ina mafita? Ce hata tarji'u ila dinikum, sai kun koma ma addininku. Saboda ka idan muna son izza, muna son ɗaukaka, muna son buwaya, muna son mu tada kan mu tsaye, to lazim sai mun koma ma addinin mu. Ta za mu koma ma addinin mu? Sai alqur'ani ya dawo ya yi iko da mu. Alqur'anin nan dai, wannan alqur'ani, wa an hukum bainahum bima anzala Allah wa hukum bainahum bima araka Allah, inal hukmu illa lillah. Wannan ayoyin sai an dabbaka su za mu zanna lafiya. Ma daman wannan bai yiwu ba, to walakanci yanzu muka fara gani, cin mutunci yanzu muka fara gani, wallahi malam yanzu muka fara gani, kashe-kashe, shekar da jini, tarwatsa mutane, waye da sauransu, duk yanzu muka fara gani. Ana ke cikin tafsir nake magana, nake cewa da halin da al'umma ke ciki yanzu na wannan halin kunci da walakanci, kaji an fafari ƙauye ya watsi, kaji an kashe mutum kaza, an ƙwace mutum kaza, an yi kaza, an yi kaza. Da wannan halin da muke ciki, da a yi jihadi, a yi shahada, a samu izza, wane ya fi sauƙi da Allah? Jihadi ya fi sauƙi, amma mutane tsoron kalmar jihadi suke, suna jin tsoron kalmar jihadi saboda suna ganin cewa in aka yi jihadi za su rasa rayuwa, za su rasa rayuwa. To yanzu wa baka garantin rayuwar taka? Wa baka garanti? Baka yi jihadin ba, amma baka da garantin rayuwa. Ballantana jihadi shi yana da garanti. Wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunan mu su ne masu rinjaye. In aka fafata, rundunar Allah ita za ta yi rinjaye. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Wallahi sai mun taimaki rundunan mu, manzanni da wanda ke bayan su, sai za mu taimake su nan duniya, za mu taimake su lahira. Taimakon da suka samu na duniya na izza da ɗaukaka da buwaya, to kuma lahira halin lafiya lau. To daga cikin maqasidul Qur'ani har da wannan akwai jihadi domin kawar da zalunci da kafirci, abin da malaman nan cikin tafsiri ba sa taɓowa kwata kwata, kai hatta ma mazalumiya na al'umma. Al misali, Falastini yau shekara 70 da yan kai ana zaluntar mutanen Falastini. Ko yau an kashe mutane, ko gobe ma sai an kashe, jiya ma an kashe, bara an kashe, bara wace an kashe, shekara 70. Amma ban ji wani malami cikin masu tafsirin nan ba da babatu wanda ya ambaci Falastini ko da sau ɗaya, ce wa'annan bayan Allah Falastinawa ana zalunta su, Yahudawa sun danne su, suna zalunta su. Babu. Tare da cewa manzo Allah ya ce akwai wasu mutane masu ribaɗi a masajidil aqsa, ribaɗi suke, ba'ana inda suke zaune a madadin sauran al'umman musulmi suke zaune a wajen, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka taimaka masu, taimaka ma wanda yake wurin fagen fama ne, da addu'a ne, da magana ne, da tallafi, da koma menene.
To kana tallafa ma wanda yake magen fama. Manzo Allah ya ce wanda man jahaza gaziyan faqad gaza. In ka taimaki mai zuwa wurin jihadi, kai ma kayi jihadi. Saboda haka in ka taimaki 'yan Falastinu da addu'a ko da goyon baya, kai ma yanzu ɗan Falastinu ne, kana da ladan taimakon Masjidil Aqsa. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi. Amma ni dai na bibi tafsirai ba ɗaya ba biyu ba daga wurare daban-daban, wallahi ban ji wani wanda ya faɗi kalmar Falastinu ƙwaya ɗaya ba, malami ƙwaya ɗaya. Kamar ma an ɗauki hankalinsa daga Falastinu, ba su ma san akwai ta ba, ba su san akwai wasu mutane mazalumai ba. Har ma suna ganin laifinmu cewa wai buto ai mu nan baƙaƙe ne, Hausawa ne, ina ruwanmu da 'yan Falastinu Larabawa da ruwanmu. Manzo Allah ne ya ce man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum, wanda bai damu da al'amarin al'umman musulmi shi baya cikin su, shi ba musulmin ƙwarai ba ne. Wayannan mutanen mu'minai ne, wayannan mutane mu'minai ne, mu'minai ne, suna sallah, suna azumi, suna a haka cikin masallaci ake zuwa a watsa ba su tiya gas, a kama su, a buge, a daure, a kashe yaro, a kashe mata, a rusa gida, a rusa shago, a kore su daga gari. Abin da ke faruwa kenan a Falastin. Kuma rediyo na ɗauko, talabijin na ɗauka, ga hoto ga komi, malam ya gani ya sani, amma da yake ba nan hankalin nashi ba, hankalinsa yana wajen cewa wani ɗan bid'a ne, wato ma'ana ɗan wuta. In ka ji mutum ya ce ma ɗan bid'a, kullum suka fara tafsiri sai sun karanta wannan, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari. Kaga idan kai dan bid'a ne to kana bisa bata, tunda kana bisa bata dan menene kai? Kai da batan ka duk yan wuta ne. Saboda kai mutum ya ce maka dan bid'a dan wuta ke da kullu ka ji bakin su yan bid'a, yan bid'a suna kaza, yan bid'a kaza kaza, ma'ana yan wuta, yan wuta, yan wuta. Me yasa kuke gabatar da hadisin da farko? Me yasa da farko kuke gabatar da hadisin cewa abin nan wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari? To sai aka samu wani yana bid'a, kun ma shakhasa shi, kun ce shine wannan ma yin kaza da kaza bid'a yake yi, alhali kai kanka ƙungiya kama bid'a ce. Ba ƙungiya a addini irin wannan. Ba yadda za a yi ka ɗauki la ilaha illallah kai mata ka zagaye ta ka ce wanda baya ciki dan bid'a ne, kai ne kai ne ahlus sunnati. Wannan ma bid'a ne, da sunan ma bid'a ne, ahlus sunnati wal jama'a. Sunan Muawiya ne ya sa mata suna bayan ya yaki manzon Allah, ya yaki Imam Ali, ya yaki kowa da kowa. Sannan ya zo ya sa shekarar da aka zo dole ba yadda aka yi aka bi shi, ya ce abin nan amul jama'a, sai koma ahlus sunnati wal jama'a. Wani daga cikin bayin Allah sai aka tambaye shi dangane da Imam Ali, sai gaban halifa sai ya subul da baka ya ambaci Imam Ali da kyakkyawan ambato, sai aka ce a mai bulala, bulala 1000 za a yi mashi. To wani malami ya zo yana ba da baki, malamin ahlus sunna ne, amma sai ya subul da baka ya ambaci Imam Ali a inda ake kinsa. To shine aka yanke mai bulala 1000. To shine sai wani malami cikin manyan malamai ya zo ya ce ranka ya daɗe, ayi haƙuri, wallahi innahu min ahli sunnati wal jamaa, wallahi kuskure, shi yana cikin ahli sunnati wal jamaa, yayi kuskure yayi bi makiyanku Ali da iyalan gidansa. Manzo Allah ya ce innahu la ahadun ahadahu ilayya rasulullah, inji Imam Ali alayhi salam, innahu la yuhibbuka illa mu'minun wa la yabghaduka illa munafiqun. Wani alƙawali ne da manzon Allah ya yi mana ni da shi, ya ce ya Ali, ba mai son ka sai mai imani, ba mai kiyayya da kai sai munafiki dan wuta. Amma sai gashi wannan malamin ana mai kamun kafa, wai yayi laifi saboda ya ambaci Imam Ali, saboda haka ana ayi haƙuri, ahlus sunnati ne wal jama'a. Kaga ashe ahlus sunnati wal jama'a wani abu ne daban. Menene ahlus sunnati wal jama'a? Kin gidan Ali, kin gidan Annabi, shine malamin wannan wanda Muawiya ya dasa a cikin al'umma, shine sunna wal jama'a. Daga da aka yi mai bulal ne ko an mai ko 80 ne, an mai dai bulalai haka ne ya kusa su ma, sai aka ce to shikenan ya tafi, an ƙyale shi, ya ci albarkacin sunnatu wal jama'a. Mu gaya maka mu gaskiya, su kuma mutane sun tsaya yan kallo, wai mutane wai sun tsaya yan kallo, wai mutane sun tsaya yan kallo, kowa ya saki baki. To mu dai Allah ya sa mu dace, mu dai a gaya mana dai gaskiya kaza kaza shikenan.
Kowa ya sa ido ya shiru yana kallo. In ya so malami wannan ya halba ma sufi, sufi ya halba ma Ahlus sunna, Ahlus sunna ya halba ma salafiya, salafiya ya halba ma oho. Haka ake ta ƙwallo da al'umma. Kowa kuma ya zana ana ƙwallo da shi, shi baya da hankalin da zai tunani ko ya je ya nemi ilimi ko ya tambaya. Ya tambaya lahira, lahira ko gobe ko jibi, kusa da kabari, amma ya je ya tambaya ma ba zai iya ba, ko kuma ya ɗauki jita-jita, an ce suwa na kaza ne, sai ya ɗauka haka nan ne, alhali bai sawo kaya yau sai ya ji farashi yadda yake, bai sai da kayan shi yau in ya buɗe kanti sai ya ji farashin yau, ko ba haka ba ne? Me yasa yake yin wannan? Me yasa bai sai da kayan shi sai ya ji farashi, bai saiwa sai ya ji farashi? Dan mene? Dan kai hasara. Amma ya dai hasara addini, ya tafi da ka ko ya bi jita jita, ko kuma shi duk wanda ma shikenan kawai, duk wanda ya tarba shikenan. Malam, ba haka ake addini ba. Kaji ana addini ne bisa yaqini, yaqini ake samu cikin addini. Ba a yin addini da shakku da raba kafa, ba a yin haka nan. Ba addini ba ne raba kafa, ba addini ba ne shakku. Addini ana yin shi da yaqini ne, cewa na yadda wannan abun da nake akai ina da tabbaci, iyakar sani na da fahimta ta shine daidai. To shine sai mutum ya samu dacewa. Amma kana addini da shakku, da addini da yaqini, da addini da tsoron wasu, kana tsoron a ganka a ce kana tare da suwa ne, kana tsoron a ganka a ce kana yin addini, kana da fahimta iri kaza, ko kuma ka shiga ciki ne saboda malaminka kada ya maka baki, ko saboda babanka kada. Ba haka ake addini ba malam. Addini yanci ne, yancin tunani, kai tunani ka zaɓi me kake so kai, ka bauta ma Allah ta'ala. Zadda Allah zai tambaye ka, babanka baya nan, malaminka baya nan, jama'a da kake tsoro ba su nan, wanda kake ganin idon su ko suka cika maka ido duk ba su nan, ba wanda zai cece ka, kai kadai za a tambaya. Haka ake addini, haka ake yin addini malam. Alhamdulillah, a wannan nahiya da wannan ƙasa, a gurguje ba lokaci, a wannan nahiya da wannan ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki ya so ya yanke ma al'umma uzuri. Allah ta'ala ya tashi mai kira, kuma ya rarraba mana tsakanin tsaba da tsakuwa, kuma ya rarraba mana tsakanin duhu da haske, ya ce mana ga ɗagutu, ya ce mana ga imani. Sai Ibrahim Zaki hafizahullah ya gaya mana wane ne ɗagutu, menene imani, wani hali ake ciki, ina mafita. Ya yi mana ɗaiɗai filla-filla, kuma mun ce labbaika ya El-Zakzaky, mun karɓa. Masu ganin ba za a kai gaci ba, ko masu ganin aikin baban giwa ake yi, ko masu ganin wannan hira ce kawai, to ba su suka fara gani ba, ba su suka fara gani ba. Wasu sun ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka ce garra haulahi dinuhum, garra haulahi dinuhum, wayannan addinin su ya yaudare su, duba su, wai su ne za su yi kaza, wai su ne za su kawo kaza, wai su ne ba, wai wannan su Allah ke so, wayannan su ne masu addini, wai annabin su ne, suna masu izgili. Garra haula'i dinuhum. Sai Allah ta'ala ce wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun Hakim. Wanda ya dogara ga Allah, yayi addinin sa don Allah, to Allah gagarau ne kuma mai hikima, shi ya san yadda zai yi abin sa. Masu ganin cewa abin da ake bai yiwa, ko abin da ake yi rudin kai ne, ko abin da ake yi hira ce, ko abin da ake ba zai kai labari ba, to Allah ya ce a gaya musu wanda ya dogara ga Allah yake addinin sa don Allah, to Allah fa azizu ne, gagarau ne. Ba ku ga mage kwanan nan ta sa mutum sama da miliyan 1 ya musulunta ba? Mage cikin minti 1. A Algeria liman yana sallan tarawihi, mage ta shigo ta hau kafaɗansa, ta bi ta jikinsa, ta hau karatun Qur'ani ya burge ta, ta je ta kanga kunnanta, ta yi mashi kiss ga huska.
Turawa da wanda suka cewa ba Allah da wanda suke cewa addini ta'addanci ne, duk sun tattara sun watsa, sun ce yanzu sun bari. Miliyoyi, wajen mutum kusan sama da biliyan 2 suka ga wannan kilif din. Wasu kuma da yawa sun musulunta, sun ce wannan addinin rahama ne, wannan addini ne rahama. Wa ya gaya ma mage ta zo ta saurari Alqur'ani? Saboda haka su ma sun shiga binciken Alqur'ani, mi mage ta gani su ma su gani. Saboda haka idan mutum bai addini ba da hankali, ya sa hankalinsa ya addini, sai Allah ta'ala ya yi azizu ɗinsa irin wannan aziz. Isra'ila da Turawan yamma sun haɗa kuɗi wannan shekarar za su fitar da fina-finai na ɓata addinin musulunci, fina-finai masu yawa. An kashe biliyoyin kuɗi domin a fitar da fina-finai na cin mutuncin annabi, na cin mutuncin addini, na cin mutuncin duk muqaddasat na addini. Sun riga sun shirya bana za su saki wannan fina-finan. Wannan shirin duk ya watse da wannan magen duk Allah ya watsa shirin da ita. Da yawa sun ce ba wani fim da za a gwada musu kuma a ce musu musulunci kaza ne, musulunci kaza ne. Kana nan har mage ta fi ka ganewa, mage kyanwa ta fi ka ganewa, tana neman shiriya, tana neman daidai. Ba mukallafa bace, Allah bai kallafa mata addini ba, ita ba mas'ula bace amama Allah, kai ko mas'ulun amama Allah. Allah zai tambaye ka mukallafi, amma mage ta fi ka, mage ta fi ka hikima, mage ta fi ka dubara, ta je neman gaskiya, tana neman daidai. Kuma Allah ya amfani da ita shirye da mutane da yawa, ya kuma farfaro da martaba addinin, ya rusa makircin. Shine wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun hakim. Kana nan kana yi wajila wajila, kana ganin ba komai kake ba, wasu na maka dariya, ana ganin cewa ba addini kuke ba, kun cika hayaniya, kun zama yan kaza da sai Allah ya zo da wani abu ta rana kawai sai ga abun ya zama wani abu kuma ba kuma yadda ka iya. Kama ko ba ƙarƙashin sa ba yadda ka iya, ya to ya ka iya? Allah ya yi azizun hakimin dinsa. To muna fata Allah maimaita mana baɗin ba da cikin yalwan arziki da koshin lafiya, ya karɓi ɗan abin da muka iya yi, ya yafe mana kurakurai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.